Shi'a. ‘Yan Shi'a, Allah ya shirye ku, Allah ya shirye ‘yan Shi'a. Allah yana cewa wa mali ha'ula'il qaumi.
فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Allah yana mamakin Qurayshawa lokacin da ba su fahimta Qur'ani, ya ce shi me yasa wai waɗanga mutane ba su fahimta magana Allah? Yan Shi'a, in an kai magana ya kamata ku basa ƙiyayya da adawa da kuka yi ta Ahlus Sunna ga Ahlus Sunna, ya kamata ƙiyayya kar ta hana ku adalci. Wata jarida ta buga wani darasi da ni lokacin da Isra'ila ta kawo ma Iran hari, sai Iran ta mai da martani, sai ni tsokaci akan wannan matsala. Maimakon 'yan Shi'a su fahimce ni, to tunda suna adawa, ka san da ma adawa in kasa ta gaba tana hana ma ka san gaskiya. Sai ni ce Iran tana da damar tarama harin da Isra'ila ta kawo mata, kuma ba ta yi laifi ba. Netanyahu shi ya yi laifi, don wanda duk ya fara shi ne azalumi. Don Allah nan na shigan ma Isra'ila? Ban shiga mata ba, gaskiya ni faɗa. Amma idanun 'yan Shi'a ya ruhe saboda wata magana da ni, kuma wannan magana zan maimaishe ta, kuma ba ta jayuwa fa. A nice Iran ba tana yaƙi don musulunci ba ne, tana yaƙi don kare nukiliyarta da ƙasarta da kuma ainihin ramuwar gayya da an kai mata, kuma ba ta yi laifi ba ko ga addini, ta yi daidai domin an yi mata. Amma cewa tana yaƙi da musulunci ƙarya ne, domin me? Ana cutar musulmai da musulunci duniya. Me yasa duk Falasɗina wanda aka kashewa, duk musulmin da aka kashewa, ba ta kai ma Isra'ila hari ba cikin gida, sai da an haka mata hari? Da musulunci ta kawa, tunda Yahudun Isra'ila yau suka cutar musulmi, yau suka cutar musulunci, yau suka kashe musulmai, yau suka roshe masallatayya, sun kai hari don an roshe masallaci ko don an kashe musulmi? A'a, don an kai hari nukiliyarta. Mutane ba bobayu ba ne, kuma ba ƙauyawa ba ne, kuma ba jahilai ba ne, suna fahimta. Da musulunci take kariya, ba makamin lokacin da ƙasarta ba da 'yancinta, da ta kai hari kan da aka yi mata, tunda ba yau ake cutar musulmi ba. Wannan ƙadiyya tana nan, ba zan jaye ta ba har abada, sannan har Allah ya ɗora yana. Na biyu, kun sha mutane kai jamhuriyar Islam Iran. Nice Iran ba jamhuriyar Islam ba ce, jamhuriyar Shi'a ce. Jamhuriyar Shi'a, wannan shi ya muku ciwo. Har wani ɗan Shi'a ce wa duk duniya bai taɓa ji ba in ba garin ba. To ai ba dole ka ce ba ka jan abu ba ga wani, dole ka ji wani abu ga wani wanda baka taɓa ji ba. Dama duniya kenan ai, dole ka ji abin da baka taɓa ji ba in dai kana cikin duniya. Iran ba jamhuriyar Islam ba ce, jamhuriyar Shi'a ce. Idan Iran, cikin misalin da ni bai, idan Iran jamhuriyar musulunci ce, yanzu zo Jega, duk Jega babu masallacin 'yan Shi'a. Musulmi na da ya zauna bai da masallaci? Ko ƙauye ka te, in dai akwai Ahlus Sunna wal Jama'a ƙauyen nan, wallahi suna da masallaci ko na zanana. Ka dibi duk yawan Jega, babu ba ɗan Shi'a bai da masallaci garin Jega. Wani ɗan Shi'a don jahilci, wai abin da ya sa wai kar su raba kan mutane. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ƙasashen musulmi duk masallatan da an raba kan musulmi na an kai. Wannan shi ya nuna jahilci Da son rai gare ku. Ba ni za a yi Iran ta zan jamhuriyar Islamiyya a kahirta Abubakar cikin Iran, a kahirta Umar cikin Iran, a kahirta Usman cikin Iran, a kahirta Aisha, a kahirta ainihin Hafsa. Sahabban manzon Allah an ce su wajen 100,000 da 20,000 da 4,000 na, in ba a mantar da ni ba. Ku tushe su, ku ɗauki sahabi kwata-kwata bai wuce ƙila 10 ba, duk kun tushe su, ba na ƙwarai na ba, wanda kai ma in an kai ma haka baka jin daɗi. Wanda kun kawo manzon Allah kun ka tudda dunna tare da shi, kun ka ce ba musulmin ƙwarai na ba. Wallahi yanzu kai gashi an ce Iran ɗai ba ƙasa jamhuriyar musulunci da ba, ka aza bala'i. To ka duba haka Iran wa Iran aka haɗa da martaba sahabban manzon Allah. Wanda ka san yanzu an ce Iran ba jamhuriyar musulunci ba, ka taya kana kunhon baki, kana bala'i, kuna bala'i cikin duniya. To haka mu ma ɗan kunka ce sahabi Abubakar ba mutumin ƙwarai na ba, Umar ba mu ƙwarai ba, Aisha, mu ma da muna ɓaci. Sai ka auna. Sannan banda shi baɗan Shi'a da manzon Allah da jika ne wahi daraja. Ina manzon Allah yake kwance? Madina. Misa kun kai mutunta girmama Karbala inda jikan manzon Allah yake Husaini, bisa ga inda kaka yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yanzu jamhuriyar musulunci yana yiwa ko Najeriya ka ce ashhadu anna Aliyya waliyallah wurin kiran sallah yana yiwa gare ka? Ashhadu anna Muhammadan rasulullah a cire ya komo ashhadu anna nabiyya, kai anna Aliyya wali, kai kana ganin jamhuriyar Islama ana wannan? Wai ai Iran na biyar dokokin musulunci. A'a, wadda dai Najeriya ne muke, inda ya mana daɗi mu bi, inda bai mana daɗi mu bari, ita ma Iran haka take. Wadda ka san ba ka ce ma Najeriya ƙasar musulunci, sai dai ka ce ƙasar musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Haka Iran ƙasar musulmi da waɗanda ba musulmai ba. Iran har began akwai wanda bai da addini, kuma akwai Yahudawa cikin birnin ma Iran, akwai Yahudawa zaune. Don haka sai dai mu ce ma Iran jamhuriyar Shi'a, ba jamhuriyar Islamiyya ba. Saboda mu a musulunci ba za mu zagi waɗanga gimshiƙai ba yardaddu na gagga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kai an ka ce duk wanda a gaggare ka ba mutumin ƙwarai na ba, an naka saka. Don haka ɗan Shi'a ka ji tsoron Allah, Allah ya shirye ka. Ba addini da zage-zage, ba addini ɓace-ɓace. Shi na sa shekarar da wata 'yar Shi'a ta hito ta gwadi ta hiku, ta gwadi ita malama ta ba jahila ta ba, ta mai damma Malam Musa Lukuwa na Sokoto, Allah ya ƙara mai lafiya, ta mai dan mai martani, ni mai dan mata martani, ni ce wallahi ta ma hiku. Dan Shi'a ka zauna sai ɓace-ɓace. To musulunci na ɓaci, eh? Musulunci na ƙazahi, eh? Mi a musulunci? Ɓace-ɓace, ƙazafi. In ka ce mutum ɗan shegiya, ko ka ce mai shege, ko ka ce mai ɗan banza, riba nawa gare ka? Kai ka zo da harka ta bayani ta ilimi. Iran ba jamhuriyar Islama ba ce. In baka taɓa ci ba ga kowa yau ka je garin jamhuriyar Shi'a ta. Tsakanin Shi'a da Ahlus Sunna kun san akwai mai da martani tsakaninmu da ku tun asali, kun sani. Amma mu za mu zo mu ce ma ɗan shegiya, mi ya riba mu ciki? Eh? Yanzu in ka ce ma mutum Bayahude ba Bayahude ba, mi kai mai? Ƙazafi. Kuma cikin bayani na, kuma tsohon kasin ne fa, wata jarida ta maimaita shi yanzu, ba wai yanzu an kai shi ba, tsohon kasin ne. Sannan yanzu abin da zan ce ma ɗan Shi'a, inda kana da tunani da basira da hangen hankali, menene amfanin Shi'a wai Iran ta Ya ce jamhuriyar Islamiyya ce duk bala'in da aka ba musulmai duniya. Yanzu ga Najeriya, ai Doni tun ya ce zai kawo mana hari. Iran mita ce wata ce za ta kawo mana hari, ba musulmi ba, ba musulmin Shi'a cikin Najeriya, cikin arewa ba musulmin Shi'a. Mi Iran ta ce? In don musulunci ta kai, mi za ta ce? Ya ta mai dan madoni tun martani, amma kan ƙasarta kullum makaman nukiliyar ta kullum ƙasar take kariya, ba wai musulunci ba. In baka taɓa ji ba, ka jiya gare ni. Amma ina ba ku shawara, ku ɓace ɓace, ku yi wa da macen na ya Shi'a ta yi, ta hito ta yi karatu. Ka yi karatu ya yi ɓace ɓace. Ɓace ɓace bai sa ka gane komi, kuma bai sa a gane komi, sai a gane baka da gaskiya kawai. Mai gaskiya bai zage zage, bai ƙazafi. To wallahi koran nan na yi bayani, ni ce wallahi na yi son Iran ta yi nasara kan Isra'ila, don Iran ta zama mi kusa gare ni, don suna la ilaha illallah, sun yi zama kusa gare. Amma duk adalcin ga da za ka yi, su ba za su yi adalci ba, saboda an tusa musu ƙiyayya da ahalus sunna, an tura musu adawa da ahalus sunna. Na rantse da Allah, wanda ba Yahudi ke iya kashe musulmi, haka dan Shi'a ka iya kashe ahalus sunna, ba bambanci. Wanda duk kasan ba Yahudi in ya sa dama zai kashe ka, wala haka dan Shi'a ya samu dama kai ahalus sunna zai kashe ka. Don haka mu ba muna adawa da ku bane, ba muna ƙiyayya da ku bane, muna addu'a Allah ya ganar da ku. Ba mu da shiri da yawa wajen ahkam, wasu kuma muna da shiri da ku, wasu kuma ba mu da shiri da ku. Daga cikin rashin shirin mu da ku, fifita Iran bisa ga Makka. Tun daga Bakara Hannasi babu inda Allah ya fifita wani gari saman Makka sai gare ku. Gare ku ake ji. Duk kaji dan Shi'a yana magana Iran da Iran dai Makka da Allah ya yi magana, wanda Allah ya ambata, awalam yarau anna ja'alna haraman aminan.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يجحدون.
Ya jama'a, wannan aya sanannata ga duk ɗan Shi'a da adda ilimi. Allah bai ce ma Iran haka ba. Yau ƙarhin da adda Doni Tom da Iran adda shi, da musulmin ahli suna da Iran za ta kashe, wallahi sai sun lunka na Tom, Doni Tom. Zan maimaita muku yan Shi'a, ƙarhin da Allah ya ba Amerika da Iran adda shi, da ahli sunna wanda zai mutuwa hannun Iran, wallahi sai yayi na hannun Doni Tom. Ya ishe ku, akwai wani nan ɗan social media cikin ku wanda in kana baɗar shugaban maƙaryatan duk duniya, ka ci mai kaka iyaka. Dawa manzon Allah ya ce ƙarshen zamani mutum zai yi ƙarya ta game duniya, ashe su irin suna ka watsa ƙarya. Lokacin Bashar Asad, gwamnati ne Allah bai yashe ta ba, saboda yana ɗan Shi'a, ɗan uwansu Alawiyya. Duk rahoto ya ɗauko za ka iske ƙarya ta ya kai. Sai da aka kai ƙarshen ƙarya, Bashar Asad ya kai ƙasa, gwamnati ta kai ƙasa, sai ya ce to jama'a, yanzu kan dai a bar ma Allah, don an kai ƙarshen ƙarya. To Bashar Asad, ahli sunna da sun ka te lahira sun haga azaba hannu ne, ba su gani hannun Doniton ba. Kai da adda ilimin duniya, kai da kasan duniya abin take ciki, baƙin cikin ku Bashar Asad ya faɗi, naku na ɗan Shi'a na ɗan uwanku, ba ahli sunna bane. Kun ka dawo bayan faɗuwa, babu ƙaryar da wannan ɗan social media bai ba.
Sai da ya ga ƙarya ta kai ƙarya, an ka kai ƙarshe da ba gwamnati an ka huta. Yanzu game da irin ƙarya ɗai ta annan, wallahi kowa ka biya labarin 'yan social media, 'yan Shi'a na ɓangaren Iran, wallahi za ka yi kunya don ƙarya ta. Duk abin da suke sai mai yawa za ka isa ƙarya ta. Suna ganin farfaganda wai tana yi. Ai ba farfaganda in ta yi dubu, gaskiya guda na maganinta. Gaskiya guda na mi na maganinta. Don haka ya 'yan Shi'a, mu ba mu adawa da ku irin wanda kuke nufin nan. Abin da muke fata, Allah ya gane da ku, ku bar ɓacin sahabban manzon Allah, ku bar ɓacin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mu da matan manzon Allah da sahabban manzon Allah da alayen manzon Allah duk namu na. Muna son kowa. Sayyidina Ali namu na, Hassan namu na, Husaini namu na, Fatima tamu ta, Aisha tamu ta, Khadija tamu ta, duk matan manzon Allah namu na. La nufarriqu bainahum, wallahi ba mu rabawa. Ko kuma da Allah ya kaddare ku da kaddara ku ɗauki wasu ku tudda wasu, Allah ya shirye ku. Ranar duk Allah ya shirye ku, za ka gane kun yi zama cikin ɓata. Amma ka sani, ni ban yi ƙarya ba, kuma ni ban goyon bayan Isra'ila, kuma ni ban goyon bayan Yahudawa, amma ina goyon bayan gaskiya. Iran, ina maimaita ma, jamhuriyar Shi'a ta, ba jamhuriyar Islamiyya ta ba. Wagga ita amma ta ƙone muku zukata, babu hayaniya da bakwai ba, wala duk aikin banza na. Ina fatar Allah ya kare mu da tambaɗa da lalacewa. Idan mutum ya magana, ko mai adalci. Yanzu nan me alaƙa ta da Yahudawa? Me a goyon baya na ga Isra'ila? Don Allah akwai shi ta? Amma saboda ba su da fahimta, ana shishita su, an mashe su ɗibgaggi, don babu ɗibgagge irin matakka ma ta hika ilimi. Matakka mai wadda za ta mai da martani, matan Shi'a wadda za su mai da martani na ilimi, sai ga iske mazan na gamci ɗina su kai gamce gamce ɗaya na aka ta yi. In ba ku iya mai da martani, ku bari malaman ku su mai da martani. Akwai masu ilimi cikin ku, akwai masu ilimi na kowane fanni cikin ku. Ku zan ka bari malaman ku su yi magana. Amma jahili bancin gamci, baka da aya sai gamci, baka da hadisi sai gamci. Don Allah, ana addini da wannan? Ai ko da Kirista zai mai da martani, yana cewa Isa ya ce cikin Bible, ko ba ga cewa ba? Amma kai dan Shi'a gamce gamce ɗaya, to kai iya mai da bace bace, shi an mai da martani. Da kaga mutum na gamce gamce, wallahi an kasa yana bai da hujja. To Iran ba jamhuriyar musulunci ba ce, jamhuriyar Shi'a ta, saboda suna zagin sahabban manzon Allah, suna tafsirin Qur'ani wanda babu wanda ya rige su gaba gare su. In tatuba ila Allah.
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
Daga cikin 'yan Shi'a akwai wanda ya fassara wannan aya wadda babu wanda ya riga ya fassara ta duniya, ko aljani ko mutum ko shaidan bai fassara gaba. Shi yayi abitai ya ce in tatuba ilallahi, Aisha da Hafsa, in ma ku tuba zuwa ga Allah, faqad sagat qulubukuma, kun kahirta. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah shi isa musu. Cikin matan manzon Allah tara da ya bari duniya, wallahi manzon Allah bai da matan da hisu irinsu. Yanzu kai an ce matan babanka kahirai na, kana jin daɗi? In an ce matanka kahirai na, kana jin daɗi? In tatuba ilallahi faqad sagat qulubukum. Yace Aisha da Umar, Aisha da Hafsa. Ya fassara aya ga da duk da shi dan bai fassara ta ba. Kai ko Fir'auna Allah ya biyo ga fassara. Muna da bambanci da shi ko ba mu da? Wanda aka fassara muku Qur'ani ba haka fassara take ga malaman sunna ba. Wanda ake fassara muku hadisi ana fassara muku ba daidai ba ne. Wahimta abba daidai taku ba, shi na sa ba mu zama daidai da mu da ku koyo shi.
Domin in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma, a ce sun kahirta, ba wani malamin sunna da yau ga mugun ya fassara in ba ku ba. Muna na riƙe da littafan ku masu wannan tafsirin, muna da su. Don haka ku babbacin mutane, kakka ɓaci ubana, ka ɓaci uwata, yi bayani wanda za a gamsuwa na ilimi, ba na ɓace-ɓace ba. Ɓace-ɓace ba karatu na ba. Eh, ko karatu na? Akwai wanda yanka bayan lasifika ga yana iya awa guda yana ƙirƙiri. Ko karatu na? Ba karatu ba ne. Don haka tun da ku mazan Shi'a ba ku ya attaka komi wurin mai da martani sai zage-zage, ku bari matan ku don Allah. Don ni wallahi matan nan ta birge ni, domin birge ni ta yi to ta gwada ita ta yi karatu, ba ta ɓaci kowa ba, ta yi bayani na ilimi. To haka aka so ɗan Shi'a ka yi bayani don Allah, ka bar zagin mutane. Cewa mutane karnan Yahudawa, yaren Yahudawa, duk ƙazahi na inda Allah sai ka yi bayani. Wallahi sai ka yi bayani wurin Allah. Ba addinin Musulunci da ƙazahi, ba addinin Musulunci da ƙarya. Amma in ce ƙasar Iran ba jamhuriyar Islamiyya ta ba, jamhuriyar Shi'a ta, wallahi ban yi ƙazahi ba inda Allah, kuma ban faɗi ƙarya ba inda Allah. Haka ne, jamhuriyar Shi'a ta. Ina ahiri kuta Shi'a? Sai ku laɓe da Musulunci kuna cutar Musulunci. Jamhuriyar Musuluncin wa? Jamhuriyar Shi'a shi ka ɓanna muku rai. Ga ya can ana zanga-zanga, shugaban ƙasa ya ce a kashe ‘yan Iran, jinin Iran ya ce a kashe. Ɗan shugaban ƙasa Iran wanda an kawo juyin mulki ya ce a ci gaba da zanga-zanga amma mai babban birnin ko'ina, ɗan Shi'a na shi ma. Nan in kun kai zanga-zanga, gwamnatin tarayya ta ɗau mataki, sai ku ce kahirar gwamnati ta tana kashe musulmai. Amma yanzu can Iran, shugaban Ayatollah kuma ya ba da umarni a kashe, a halbe. To shi kuma ya za a yi to ka kahirta Tinubu, shugabanmu na Najeriya, ka ƙi kahirta wancan? Miya bambanci? Ku zaluncin ku ya yawa ne, ƙaryar ku ya yawa, yaudarar ku ta yawa. Ai can Iran zanga-zanga ta aka yi, kuma nan zanga-zanga, kuma 'yan Shi'a ka zanga-zanga can Iran, sai an ga ɓoye an ga ce ai kan nan Yahudawa na. A'a, 'yan Shi'a na bala'in ƙasa ya ishe su, suna son su samu sauyi. Kuma nan kuna son ku samu sauyi, kun yi zanga-zanga, an kawo muku hari, kun ce kuma kahirai na, ɗagutu na, yaren Yahudawa na. Ku kuma canwa shi kuma yanzu yaren wana shi da ya ce alibi shi ko yaren wana, yaren wana su na Yahudawa na ko na wana? Ko za ku yi wa mutane adalci wanda muka yi muku adalci. Don Allah ku zanka adalci, ya yi zaluncin da kuke yi. Duk martanin da kowa zai mai damin ɗan Shi'a, wallahi ina shirye da in karɓa hannu biyu. Duk abin da mutum zai faɗa shi faɗa a kaina. Ni ba yaren Yahudawa nake ba, ni ban buƙatar ba Yahudawa ya yi galaba a kan Iran. Ina son Iran ta yi galaba, amma Iran ba jamhuriyar Islamiyya ta ba, jamhuriyar Shi'a ta. Duk abin da za ku faɗa kaina ku faɗa, amma zan bai da martani ni ko. Kuma wannan shine ƙarshen tsokaci na da ajanda ta akan wannan matsala. Ina fatar abin da ya zo daidai Allah ka ba mu lada, wanda ya zo kuskure Allah shi ya yi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.